Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Trump na shirin haramtawa 'yan Najeriya biza gabaki ɗaya kan cin hanci da rashawa na gwamnatin Tinubu. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ki shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na karuwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Gwamnatin shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ta fara shirin sanya dokar hana shigan ƙasar da bai ɗaya ga 'yan Najeriya saboda cin hanci da rashawa a gwamnatin shugaba Tinubu da kuma rashin fahimtar juna tsakanin ƙasashen biyu da yake ambato a wata sanarwa da ma'aikatar harkokin wajen Amurka ta fitar ɗauke da sa hannun sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio. Jaridan Washington Post a ranar Asabar ta lissafo ƙasashe 36 da suka hada da Najeriya a cikin waɗanda ake bincike da kuma la'akari da dokar hana bizar Amurka. A wani hannu kuma ku ji ma'aikatar noma ta ƙasa ta umarci 'yan Najeriya da su yi azumi kwana 3 domin samun wadatar abinci. Ma'aikatar noma da samar da abinci ta tarayya ta kaddamar da shirye-shiryen azumi da addu'a na kwanaki 3 domin neman taimakon Ubangiji wajen farfaɗo da ɓangaren noma a ƙasar. A wata wasiƙa ta cikin gida da aka nemi ɗauke da kwanan wata 11 ga watan Yuni kuma da Kebul ta gani, daraktan gudanar da ma'aikata na ma'aikatar Adebayo ya bayyana cewa wannan ɗabi'a ta ibada na neman taimako daga wurin Allah domin samun nasarar ƙoƙarin gwamnati na samar da abinci a ƙasar. Ya ce dukkanin ma'aikatan ma'aikatar ana tsammanin su yi azumi tare da halartar zaman addu'o'i. Wannan na nufin gayyatar dukkanin ma'aikatan ma'aikatar noma da samar da abinci ta tarayya zuwa wani zaman addu'a na musamman domin neman taimako da nasara wajen tallafawa ƙoƙarin gwamnati da na cimma samar da abinci, in ji wasikar. To ma sauraro, ka kuma ta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura.